والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، فيا أيها المسلمون. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, yan uwa musulmai, yau abinda hutubar mu take bayani akai shine game da albarkar rayuwa. Neman albarka da neman ci gaba a cikin rayuwa yana daga cikin al'amuran da duk wani mutum yake buƙatar su. Samun albarka ko rashin albarka a cikin rayuwa yana da sabubba, yana da dalilai wanda suka zo a Ƙur'ani da sunnar Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan kuma ita albarka abu ce wadda take a hannun Allah maɗaukakin sarki, yana sanya ta a inda ya ga dama, yana bayar da ita ga wanda ya ga dama. Fatabarakallahu rabbul alamin. Albarkar Allah ta yawaita, wanda shine ubangijin halittu gaba ɗayansu. Yana daga cikin sabubban da ke sa mutum ya samu albarka a cikin rayuwar shi ko a dukiyar shi ko a lamurran shi. Abu na farko, siffantuwa da jin tsoron Allah da kuma aiki da gaskiya. Duk lokacin da mutum ya zamanto mai jin tsoron Allah, mai kuma aiki da gaskiya a cikin aikin da yake yi na rayuwa, ta yadda zai tsayu da abin da ya kamata ya tsayu da shi. Idan an ɗauke shi aiki ne, zai zo a kan lokaci, baya latti, baya jinkiri. In ya zo, yakan yi aikin tsakani da Allah, a bisa kan jin tsoron Allah yadda ya kamata ya yi. Yana kiyaye amanar da aka ɗora mishi, yana nisantar yaudara da ha'inci ko makirci. To wannan yana daga cikin sabubban da ke sa Allah ya saka albarka a rayuwar mutum. Allah ya gaya Qur'ani yake cewa, ya ku wanda kuka ji tsoron Allah, ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah kuma ku kasance tare da wayanda suke masu gaskiya ne. Duk wanda yake mai jin tsoron Allah, kamar yadda Allah ya gaya Qur'ani, Allah zai kawo ma mahita a cikin rayuwarka, kuma zai baka arziki ta inda baka tsammani. Saboda wannan ya wajaba akan duk wani musulmi ya ji tsoron Allah a cikin aikin da yake aikatawa, ya kula da amanar da aka sa a hannun shi. Idan ma'aikacin gwamnati ne, yana karɓan albashi akan aikin da yake yi, ya ji tsoron Allah, ya aiki da gaskiya a cikin aikin da ake bashi. Idan mai sana'ar hannu ne wanda mutane suke baka ayyuka su biya ka, to ka ji tsoron Allah, ka yi aiki da gaskiya, ka kiyaye amana, ka daina saba alkawali, ka yi aiki ba na ganganci ba. To wannan zai sa sai kaga aikinka yana albarka, Allah yana baka ci gaba, yana buɗe ma ƙohohin arziki, saboda ka kiyaye gaskiya kuma kana jin tsoron Allah cikin ababen da kake aikatawa. Amma duk lokacin da mutum ka cire jin tsoron Allah a aikinka, ka ƙi tsare gaskiya a cikin aikinka, to ko da kana samun dukiya mai yawa, to Allah ba zai bar wannan dukiyar ta yi albarka ba. Saboda saba ma gaskiya na daga cikin sakamakon shi cire albarka a cikin aikin mutum, cire albarka a cikin arzikin mutum, da kuma cire albarka a cikin rayuwar mutum. Haka idan mutum ɗan kasuwa ne, na daga cikin ababen da zai sa kasuwancin ka yi albarka, ka tsare gaskiya. Kada ka yaudari mutane, kada ka cuci mutane, kada ka tauye ma'auni, kada ka rinka yin ƙarya, kada ka yawaita rantsuwa. Duk wanda ya zo sayan kaya wajenka, ka yi mai aiki da gaskiya, saboda idan ka yaudare shi, to yaudara ko ha'inci ko algushu na daga cikin sabubban da ke sa Allah ya cire albarka a kasuwancinka da dukiyarka. Manzo Allah ya ce, "Man ghashana falaysa minna." Duk wanda ya yaudare mu, ya ha'ince mu, ya cuce mu, to baya tare da mu. Shi yasa sahabin Annabi Hakim ibn Hizam, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito, yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa, "Albayyani bil khiyar ma lam yatafarraqa." Mai saye da sayarwa suna da zaɓin zartar da cinikayya ko kuma rosa wannan cinikayya ɗin, matuƙar ba su rabu ba. Sai Annabi ya ce, amma fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima. Idan mai saye da sayarwa kowanne ya tsayu da gaskiya, ya yi bayani, bai yi ha'inci da yaudara ba, to sai Allah ya sa albarka cikin wannan kasuwancin nasu. Amma da zara an samu ƙarya a cikin saye da sayarwa, ko an samu yaudara, ko an samu ha'inci, ko an samu tauye ma'auni, ko an samu yawan rantsuwa, ko an samu rantsuwa da Allah bisa ƙarya, Ko ɓoye aibi, to Annabi ya ce muhiqat barakatu bai'ihima, sai Allah ya cire albarka a cikin kasuwancin naka. Sai ya zaga yau da yawa cikin mutane suna wahala a kasuwanci, suna saye suna sayarwa, amma ba albarka, ba ci gaba, ba haɓakar arziki, sai dai wahala da yawan bashi da kunci da damuwa, saboda baka tsare gaskiya ba a cikin sayanka da sayarwarka. A lokacin da ka zo kana sayar ma mutum, kana musulmi, shi mai saye yana musulmi, amma kai da shi kowa na ƙoƙarin ya yaudar wani ne. Shi wanda zai ba da kuɗi yana ƙoƙarin ya yaudare ka, ko da ta hanyar ya baka kuɗin da ba su da kyau ne. Kai kuma da kake saida mai, kana ƙoƙarin yi mai ƙarya, yaudara, algushu, zamba, dan dai ka amshi kuɗin shi. To in ma cinikin yayi, Annabi ya ce muhiqat barakatu bai'ihima, sai Allah ya cire albarka a cikin wannan saye da sayarwa din. Na daga cikin sabubban da ke baiwa mutum albarka a rayuwa, yi ma iyaye biyayya da kyautata musu da kula da su da neman yardar su da kuma neman addu'a a wajensu. Duk wanda yake kula da iyayen shi guda biyu, kuma yake kyautata musu, kuma yake musu biyayya, yake faranta musu rai, yake neman yardar su, kuma har suke mishi addu'a, to babu ko shakku rayuwarka za ta yi albarka. Nan a duniya za ka yi albarka, zuri'arka za ta yi albarka, a lahira ma za ka tsira ka yi albarka. Amma duk wanda yake kuntata ma iyayen shi, baya kyautata musu, baya musu biyayya, yana bakanta musu rai, to rayuwarka ba za ta taɓa albarka ba. Duk matsayin da ka samu, Allah ba zai bar shi ya albarka ba. Duk dukiyar da ka tara, sai Allah ya zare albarka a cikinta, saboda baƙin ciki da ka kumsa ma iyayenka, ko rashin biyayya ko rashin kyautata da kake musu. Dukiyarka ba ta da albarka idan ya zamanto kana da iyaye amma suna wahala. Matarka ta yi jin daɗin kuɗinka sama da uwar da ta aihe ka. Iyayenka suna wahala, amma a gidanka kana sharholiyar da kaga dama. Allah ba zai taɓa bari ba rayuwarka ta yi albarka. Kuma ƙuntata ma iyaye da rashin kyautata musu da rashin daɗaɗa musu bashi ne, duk wanda ya ci kuma sai ya rama tun a nan duniya kamin ka je lahira. Yadda ka ƙuntata ma naka iyaye guda biyu, ka wahalar da su ko ka sa su kuka suka zubar da hawaye, kai ma sai Allah ya haɗa ka da ɗa ko da na wani ne, sai ya bakanta ma kuma sai ya saka zubar da hawaye. Amma lokacin da mutum ka kyautata ma iyayenka, addu'an nan da suke su ce wani Allah ya saka da alheri, wani Allah ya sa albarka, wani mun gode, wani Allah ya baka ƴaƴa masu ramka ma, Allah ya tsare ka, waɗannan addu'o'i kar ka ga cewa ba su da kima, addu'o'i ne da Allah yana karɓan su. Saboda iyaye idan sun yi addu'a, garanti ne, ba shakku Allah zai karɓa. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa akwai addu'o'i guda uku yustajabu lahunna la shakka fihinna, ana karɓan waɗannan addu'o'in babu shakku ko ƙwanƙwanto akan wannan. Daga ciki Annabi ya ce akwai addu'ar iyaye da suke ma 'ya'yansu, addu'ar da ɗa ya samu a wajen uwayen shi ta ƙwarai ko lala, Allah zai karɓe ta. Idan iyayenka suka ce Allah ya tsine ma wani albarka, ko wani Allah ya isa, ko yadda ka kuntata muna Allah ya kuntata ma, to wallahi ba za ka mutu ba sai ka shiga bala'i. Haka idan suka ce Allah ya maka albarka, to ba za ka mutu ba sai ka samu wannan albarka ne. Abu na uku daga cikin ababen da ke sa mutum ya samu albarka a rayuwa shine sadar da zumunta. Mutum yana da dangi, ‘yan uwa na ɓangaren uba da ‘yan uwa na ɓangaren uwa, waɗannan suna bin ka haƙƙin zumunta, haƙƙin sadar da zumunta, haƙƙin kyautata musu, haƙƙin kulawa da su. To idan kana so rayuwarka ta yi albarka, to na daga cikin ababen da ke kawo albarka a rayuwa sadar da zumunta. Al-Imam Bukhari da Al-Imam Muslim sun rawaito daga Anas ibn Malik. Anas yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa man sarrahu an yubsata lahu fi rizqi, duk wanda yake so Allah ya mai buɗin arziki, ya yulwata mai dukiya mai yawa, wa yunsa lahu fi atharihi, kuma Allah ya sa maka albarka a bayanka, to falyasil rahimahu, ka je ka sadar da zumuntarka. Kenan duk wanda yake so a kuntata mai arziki ya zama matsiyaci talaka, to ya yanke zumuntar shi. Wanda duk yake so kada rayuwar shi ta yi albarka, zuri'ar shi ta yi albarka, to ya yanke zumunta. In dai kai waɗannan ababen biyu ka kula da su, kana sadar da zumunta, za a buɗa ma arziki. Kana sadar da zumunta, za ka yi albarka, zuri'arka za ta yi albarka. In ka yanke waɗannan ababen biyu, ka yanke zumunta, to za a ƙuntata maka arziki kenan. Idan ka yanke zumunta, to Na daga cikin sabubban da zai sa rayuwarka ba za ta yi albarka ba. Da yawa daga cikin mutane suna da 'yan uwa na kusa kud da kud, amma sun yanke zumunta da su. Ba ruwanka da 'yan uwan babanka, ba ruwanka da 'yan uwan mahaifiyarka. Wani lokaci idan kana ganin ka samu wani matsayi na duniya, ko a aikin gwamnati, ko kuma a kasuwanci, ko a sana'ar hannu, sai kana ganin 'yan uwanka kana gudun su. Har ta kai inda yanzu idan mutum yana da matsayi cikin dange da 'yan uwa, ba kowa ke son ziyarar shi ba, saboda da ka zo zai turmisa huska, wai yana ganin kamar ka zo neman wani arziki ne a wajen shi. Ko da manuwarka ziyara ce, ko da manuwarka sadar da zumunta ce, to ai dan uwanka ko nema ya zo wajenka, me matsalar a ciki? Kai kana tsammanin dukiyar da Allah ya baka da arziki da matsayi dan kai kadai ka cika unhwana Allah ya baka? Ƴan uwanka da ke kewaye da kai suna da haƙƙi a cikin dukiyarka. Sannan bai ishe ka daraja da mutunci ba a ce cikin dange wajenka ake zuwa neman biyan buƙata. Gida nawa ɗan uwanka ya tsallake kahin ya ka gidanka, bai tsaya ko ina sai ƙofar gidanka, saboda yana ganin kai ɗan uwan shi ne, ya kyautata maka zato, yana ganin kai mutumin arziki ne, in ya zo ya ka matsalar shi zaka biya mai buƙata. Amma wani koda ya biya ma ɗan uwan nashi buƙata, sai ya haɗa da cin mutunci, zagi, bakar magana, sai ya ɓata huska. Wani lokaci yana nan ma ya ce a ce baya nan, ya ce sun matsa mai kuɗin nan, ba mangazar kuɗi gare shi ba, ko ba banki gare a gidan shi ba. Wannan duka yana daga cikin ababen da ke sa a wayi gari arzikin ma Allah ya amshi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutumin da duk Allah ya baka kuɗi kana taimaka ma mutane, to ya Allah ya ji ka fara jinini, ka fara koke cewa an matsa ma, an dame ka, sai Allah ya ɗauke arzikin daga wajenka sai ya ba wani mai ba mutane wanda baya gajiya. Abu na biyar daga cikin ababen da ke sa albarka a rayuwa, yin adalci. Duk wanda yake so rayuwar shi ta yi albarka, to ya zamanto yana adalci. Adalci ta kowane hoge, tun daga gidanka har inda kake aiki. Ka yi ma 'ya'yanka adalci, ka yi ma matarka ko matanka adalci, 'yan uwanka ka yi musu adalci, masu yi ma aiki a gidanka ka yi musu adalci. Idan a kasuwa ne, abokan hulɗarka ka yi musu adalci. In a ma'aikata ne na aikin hannu, ka yi musu adalci. In a ma'aikata ce ta gwamnati ka zamanto jagora, to wajibi ka yi musu adalci. Rishin yin adalci a jagorancin da Allah ya baka na daga cikin sabubban da ke jewa ka kunci, damuwa da cire albarkar rayuwa. Dan duk wanda ka zalunce shi, baka kyautata mai ba, ka kuntata mishi, to mafi karamcin abin da zai yi ma in ya ga kahi karhin shi a duniya, ba inda zai kai ƙararka, ba inda zai kai ka kwato mai haƙƙi. Mafi karamcin abin da zai ma shine ce Allah ya isa, ya ce bai yahe ba, ya ce ya barka da Allah. To kaga wannan kalmar ta cewa ban yahe ba, ko na barka da Allah, ko Allah ya isa, tana da mummunan tasiri a rayuwarka. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya aiki Mu'adh dan Jabal, ya ce mishi ka je ka karɓo zakka a Yaman, ya tura shi yayi da'awa, ka kira su ga tauhidi, ga sallah, ga kaza, ga kaza, ka kira su zuwa ga zakka. Ya ce in sun zo za su ba da zakkar, ya ce kai anniya kar ka zalunce su. Ya ce saboda ka ji tsoron addu'ar wanda ka zalunta, in ya yi addu'a ba shamaki tsakanin shi da Allah Maɗaukakin sarki. A hadisin da Imamu Tirmidhi ya rawaito, Annabi yake cewa alaihi salatu wassalam, Allah ya rantse da girman shi da buwayar shi cewa duk wanda aka zalunta in ya daga hannu ya roki Allah, ko kahiri ne, Allah ya ce ya rantse sai ya ɗaukar mai fansa. Da ka daina ruɗuwa in kana jagorancin mutane a service, kana ganin kai ne shugaba, za ka yi abin da ka ga dama. Wayanda suke ƙasanka kana zaluntar su. Ga wanda ya kamata ka tai mission, ya tai mission, sai ka hana mai, sai ka ba wanda ba shi ba. Ga haƙƙin mutum sai ka danne. Ya je mission, ya kamata in ya dawo a bashi jika 200, sai ka cire jika 50 ka ce ya ɗauki 150. Duk wannan zalunci ana yi. Ga wanda ya kamata ya je mission, ba za ka bar shi ba. Ko in ya je mission ka rage mai kuɗi, ko ka rinka zalum haƙoƙi da ake baka, a ce ka raba ma na ƙasa, duk sai ka danne. In dai kana wannan, wallahi rayuwarka ba za ta yi albarka ba. Saboda talaka mafi karamcin abin da ya iya shine ya maka bakar addu'a, shine mafi karamcin abin da ya iya. Yadda ka kuntata mai, shi ma ya ce Allah ya kuntata maka. Da haka in dai kana son rayuwarka ta yi albarka, sai ka nisanci zalunci. Duk mai zalunci Allah ba zai barka ba rayuwarka ta yi albarka. Abu na shidda na daga cikin sabubban da ke sa mutum ya samu albarka a rayuwar shi, tausayin masu rauni. Matan da mazajensu sun mutu sun baro su da iyali, marayu, miskinai, talakawa, mabukata, wayanda suke da tawaya ta halitta, guragu, makahi da sauransu.
Da kuma taimaka ma dattijawa masu rauni, da tausaya ma mata da yara ƙanana. Wannan yana daga cikin sabubban da ke sa in kana waiwayensu sai Allah ya rinka sa maka albarka a rayuwarka. Saboda duk wata nasara da zaka ci, ko kuwa albarkar da zaka samu, ko arzikin da zaka samu, ana samun shi sanadiyar masu rauni. Annabi alaihi salatu wassalam, wani sahabi ya ga bai kyautata ma waɗansu ba daga cikin gajiyayyu da talakawa, sai annabi ya ce mishi: "Hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum?" Wannan masu raunin da kake cutarwa, kai baka ganin cewa taimakon da Allah ke taimaka maka, arzikin da Allah ke baka, ba ta sanadiyar su ba yake baka? Wato in kana tausaya ma talakawa da masu rauni, kana jin kansu, kana tallafa musu, to yadda kake tausaya musu haka Allah zai tausaya maka. Da haka Allah zai lulluɓe rayuwarka da rahama da albarka. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. In kun tausaya ma bayin Allah, to Allah da yake sama shi ba sai ya taimaka muku, shi ma sai ya jin kanku. Sannan na daga cikin abin da mutum ke so a albarkar rayuwa, ci gaban arziki. To sadaka da taimaka ma mabukata na daga cikin abin da ke sa arzikin ke ci gaba. Annabi ya ga alaihi salatu wasalam yake cewa: "Ma naqasat sadaqatun min mal." Zakka da kake bayarwa ko sadaka da kake ba su taɓa rage dukiya ba. In dai ka ba da, to abin da ka ba da ɗin nan sai Allah ya maida ma wanda ya yi shi yawa. Dan Allah madaukakin sarki yake cewa: "Wallahu yudha'ifu liman yasha." In ka wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Duk abin da ka ciyar, to sai Allah ya maida maka wurin. To in kana son arzikin ka yi albarka, talakawan nan da ke taruwa, mabukata da ke zuwa wajenka, marayun nan, gajiyayyu, mabukatan nan, to kai ma ka rinka taimaka musu. Taimakon da kake musu zai bayyana ya tasiri a rayuwarka. Abu na bakwai na daga cikin abin da ke sa mutum ya yi albarka a rayuwa, yawan karanta Alkur'ani mai girma da aiki da abin da ke cikin Alkur'ani mai girma. Alkur'ani littafi ne mai albarka, kamar yadda Allah ya yi ayoyi daban-daban cikin Qur'ani. To duk mai karanta Qur'ani zaka isko rayuwarka tana albarka. Duk wanda ya watsi da Qur'ani, baka karanta shi, baka sauraren shi, baka aiki da abin da ke ciki, to Allah zai cire albarka a rayuwarka. In kana so ka ɗauki wannan a matsayin misali, ka auna duk radda ka karanta Qur'ani, ka auna rayuwarka a wannan ranar, ka kwatanta ta da radda ba karanta Qur'ani ba. Za ga radda ka karanta Qur'ani, hatta farin ciki na zuciya da samun natsuwa da kwanciyar hankali za ka hi samu sama da radda ba karanta Qur'ani ba. Yadda Allah yake maka buɗi idan ka karanta Qur'ani a yini baya zamantowa ɗaya da ranar da baka karanta Qur'ani ba da ranar da baka saurari Alqur'ani ba. Abu na takwas na daga cikin sabubban da ke kawo rishin albarkar rayuwa, cin haram. Duk mai cin haram, kai da albarka kuna da nisa da juna. Annabi alaihi salatu wassalam ya gai yake cewa duniyan nan kamar wani abu ne kore, wato wani abu ne wanda yake tsanwa, wanda yake mai daɗi da mutane ke son shi. Ya ce amma faman asaba minha shay'an min hilli fadhalika alladhi yubaraku lahu fi. Duk wanda ya tara wani abu na duniya a halal ɗin shi, to wannan shi Allah yake ma albarka. Duk dukiyar da ta shigo ka ta haram, ka tabbatar da cewa Allah ba zai barta ta yi albarka ba. Da haka danniya da kake wanda suke kasanka, zalunci da kake yi, cin hanci da kake yi, rashawa da kake karɓa, riba da kake ci, wannan haramun ɗin da ke taruwa a rayuwarka na daga cikin sabubban da ke sa Allah ya cire albarkar. Kana samun kuɗi amma ba su albarka. In suka shigo kamar an kyata a shana, yadda suka shigo da gaugawa haka za su wuce a guje. Dan Allah ba zai taɓa bari ba kuɗin da suke na ainihin haram ya bar su su yi albarka. Ku ɗauki misali guda tak a babin haram, ɗauki riba. Da yawa cikin musulmai suna cin riba. Abinda zai baka tausayi ga musulmi mai cin riba, ya imani da Allah ke ba da arziki, kuma ya sani Allah ya haramta riba, kuma Allah ya gayi ƙarara cikin Qur'ani ba tawili cewa kuɗin riba ba su da albarka. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah yana cire albarka a kuɗin riba, amma a haka za ga musulmi ya je ya ɗauka. Ka sai ka tambayi waɗanda duk suka ci bashin banki na riba, da suka karɓi kuɗin, wani albarka kuɗin suka yi. Ka tambayi duk ɗan kasuwan da ke ba da kuɗi da ruwa, ka tambaye shi wace irin jaraba da musiba yake fama da ita a rayuwar shi. Saboda alkawali ne da Allah ya ɗauka, duk mai cin haram to Allah ba zai barka ba rayuwarka ta yi albarka ko arzikin ya yi albarka. Saboda me? Haram yaudara ce, haram ƙazamtacciyar dukiya ce. Shi yasa da kuɗin haram ko masallaci ka gina Allah baya so, ko sadaka kai Allah baya so, ko kyauta ka bayar Allah baya so, ko taimako kai baya so.
Da Annabi ya ce inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah Ubangiji ne mai tsarki, bai karɓan abin da yake najasa ne, abin da yake kazamta ne. Abu na ƙarshe, dukkan zunubai gaba ɗayansu suna daga cikin sabubban da ke hana samun albarka a rayuwa, wanda wannan ya gabata a hudubar da muka yi a satin da ya wuce, cewa aikata zunubi da sabo tun daga sata, shaye-shaye, zinace-zinace, ƙarya, yi da mutane, jinkiri game da ibadu, rishin yin sallah da sauransu, duk wani nau'i na sabo yana da tasiri kan rishin albarka a rayuwa. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in. Wa qumu ila.